Gaishe ka mai niyyar gyara.
Ya zo gyara jihar Kebbi, bai zo yin wasa ba. Ya zo gyara jihar Kebbi, bai zo yin wasa ba.
Ƙungiyar nan mai ƙoƙarin cire 'yan asalin jihar Kebbi cikin halin nan na ciki zahi wuri sauro gado kazunzumi zane ko ƙeya, wadda ke da jagoranci a ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar. Wato ƙungiyar Ƙauran Gwandu New Media Initiative, ƙarƙashin jagorancin Kwamar Yahuza Zaki Gwandu, tare da haɗin gwiwa da Alkhairiyya Solidarity Movement, wadda Alhaji Khairullahi Abdullahi Jiga Ogan Ɓoye na Sokoto ke jagoranta. Wannan ƙungiya mai albarka dai tuni ta ɗauki haramar yi ma al'umma registration ɗin program ɗin NITDA a kowace ƙaramar hukumar mulki 21 da ke faɗin jihar kyauta. Don haka muke kira ga al'ummar jihar Kebbi, musamman masu sha'awar shiga cikin shirin NITDA na baiwa 'yan Najeriya horo akan dubarun kasuwanci na zamani. Digital economy da gwamnatin tarayya ta yi matake da 3MTT, wato samar da al'umma miliyan 3 masu ilimin ƙirƙira a Najeriya. Wannan shiri dai na farko ne wanda za a ɗauki mutane 30,000 a Najeriya, yayin da jihar Kebbi za ta samu kimanin adadin mutane 800. Kazalika shirin bai tsaya a nan kaɗai ba, akwai zango na biyu wanda shi ma za a ɗauki mutane 270,000, yayin da jihar Kebbi za ta samu adadin mutane 7,000 a faɗin jihar. Bugu da ƙari, sai kuma shirin zangon ƙarshe wanda gwamnatin tarayya za ta ɗauki mutum miliyan 2.700, shi ma dai kimanin murabbabin mutane 70,000 ne 'yan asalin jihar Kebbi za su amfana. A don haka wannan ƙungiyar ke kira ga matasa a hanzarta a nemi shugabannin wannan ƙungiya, coordinators 21 da ke faɗin jihar, domin su cike muku ta yadda za ku samu damar shiga cikin wannan shirin. Za dai a fara da bada horon wannan shirin a ranar 15 na wannan watan Nuwamban shekarar 2023. Ɗaukar nauyin isar ma al'umma sanarwa kuma da Yahuza Zaki Gwandu, State Coordinator, Ƙauran Gwandu New Media Initiative, Kebbi State.
Gwamnan ga yana fama.
Sabon
Ƙaura bai zo jihar Kebbi wasa ba.
Gaishe ka mai.